Yanzu kuma ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda ni shaida da farko cikin kanun labarun cewa wato babban magajin garin birnin Yamai ya kaddamar da wani aikin gayyar kwasar shara a nan babban birnin Yamai cikin tsarin nan na wato mai da babban birnin Yamai ya zamo tamkar madubi a sahun biranen ƙasashe na duniya masu tasowa. A bikiyar aikin Hadiza Ahmadu Sani ta ga ayyukan gayyar kwasar sharar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Magabatan ƙasar Nijar gurinsu shine ƙasar Nijar, musamman ma birnin Yamai, ta zamanto farin wata shakallo a fannin tsafta. Dalilin haka ne a ƙarƙashin jagorancin babban magajin da'irar birnin Yamai aka so mu gudanar da wani tsari na share-sharen birnin, inda aka samu ɗimbin al'umma waɗanda suka halarci wannan share-share, musamman ma a cikin su har da ƙungiyoyin mata wanda suka kawo nasu tallafi na musamman a kai. Ga ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan share-sharen.
Jagorancin magajin garin Yamai da mu magajin gari na arrondissement commune duka na Yamai, muka tare muka ce ya kamata yau mu yi shara cikin garin Yamai. Wanga abin da ya sa muka yi shi duk mu kwatanta mutane ya kamata a ce tsafta, kowa tsafta ta zama cikin jikin shi. In ka tashi da safe, abun harin da ya kamata yi, ya kamata ka diba ka ga ƙofar gidanka, cikin gidanka in akwai tsafta. Tunda tsafta, wanda ya ce tsafta ya ce kiwon lahiya. Saboda shine muka kun ga mata sun hito da yara duk sun kama mana goyon baya, muka sa muka yi wanga shara yau tun daga ramfuwan Garfa zuwa makabarta. Muka zo muna bi duk inda muka bi muna haɗa ma wanda suke bakin hanya, ya kamata su kama mana, mu kaɗai ba mu iyawa. Ya kamata duk wanda ya tashi da safe ya diba ya kula da tsaftar gidan shi.
Tsafta na da babban muhimmanci a rayuwar ɗan adam, kenan yana da kyau da ƙara mai da hankali a kai domin ci gaba da gudanar da wannan tsarin. Kuma wannan tsarin za a gudanar da shi ne a kowace ranar Lahadi na ƙarshen wata. Allah ya sa wannan gurin ya zamanto tabbatacce wanda zai ƙara inganta sha'anin tsafta a ƙasar Nijar.
Madalla, an gaishe da ke Hadiza Amadu Sani da wannan rahoto da kika haɗa mana. Wato yanzu kuma sai mu leƙa ɓangaren wato hada-hadar wato saye da saidawa domin samo abin saka ma bakin salati. Masu hada-hadar wato kwale-kwale, ko mu ce masunta masu ayyukan kamun kihi, tuwa ci gaba da aiwatar da ayyukansu a nan kogin Kwara ko kuma kogin Isa da ke nan birnin Yamai, musamman na unguwar Kwambo. Abokan aikinmu sun hiranta da wasu daga cikinsu, ga dai rahoton da muka shirya muku a game da hakan. Wato aikin kamun kihi wata al'ada ce da al'adu ne na iyaye da kakanni da muka gada a nan ƙasar Nijar, waɗanda ake gani suna taimakawa sosai kan zamantakewar rayuwar yau da kullum na al'umma. Da wato sana'ar kamun kihi na cikin jerin sana'o'i da al'umma ke runguma domin samo abun sakawa bakin salati. Hakan yasa wato abokan aikinmu suka kusanci wasu masu wannan sana'a domin jin ta bakin su kan yadda suke tafiyar da sana'ar da kuma irin amfani da gudunmuwar da take kawowa ga rayuwarsu da ma al'umma, inda suka amsa musu cewa lalle wannan sana'a sana'a ce mai mahimmanci da muka iske ta iyaye da kakanni, kuma har yanzu muke ci gaba da aiwatar da ita. Wannan sana'a kuna gani ita ce cin mu, shan mu da duk wasu biyan bukatu na rayuwar yau da kullum. Wannan sana'a wato muna yin ta ne mun gada, kuma mu ma muna son ɗiyanmu su ɗauki wannan fanni don shi ne zai ƙara kare mutuncinsu na hana su tara hannu ga wani don ya ba su. Duba da yadda wannan sana'a take riƙe mutuncin ɗan adam, kai sana'a duka ce in dai ka runguma tsakani da Allah to za ta kare maka mutuncinka, a cewar masu wannan sana'a. Haka zalika abokan aikin namu sun yi ciki bisu da yara masu zuwa wato bakin kogin Isa wajen wanka, su ma sun firanta da su kan yadda suke ko me ke sa su zawa wannan bakin kogi. Sun amsa musu cewa eh, wannan lokaci na zahi na kuma muna zawa mu yi wanka nan cikin Isa don mu samu sa'ida da lahiyar jikinmu. Haka zalika da suka maida musu tambaya to ko ta yaya wato suka koyi wannan wasan da suke cikin ruwa da sauransu, su ma sun karkata akalar cewa eh to wannan kun san akwai abubuwa na al'adu da muka gada na iyaye da kakanni, wato musamman masu sana'ar kamun kihi ko mu ce masu kamun kihi masunta, su suka iya ruwa, ko ta wajen su muke biya mu fara koyo har mu zan muna iya ruwan, sai mu zo bakin Isa mu ma mu shiga mu yi wanka ta yadda komai tsawon ruwa muna yadda akwai hanyoyin da za mu bi na wannan salo da hikima, wato mu ga mun kai ga wannan ruwa kuma mun biya bukatunmu a cikin waɗannan Ruwa. Maralla, kar ku shiga, labaran na taho muku ne kai tsaye daga nan gidan Radio Duniya FM. A ci gaba da labaran kuma za ku ji cewa muna cikin yanayi na zahi wanda al'umma ke neman wato abubuwan da za su kawo musu sauƙi na samun wato sanyi ga rayuwarsu da makamantan hakan. Amfani da tuwahi a wannan lokaci na zahi wato yana cikin jerin abubuwan da yanzu haka al'umma ke tambayar kansu na cewa wani irin nau'in tuwahi na kamata yin amfani da su a cikin wannan lokaci na zahi. Don haka muka haɗu da wani ƙwararren likita inda yake bayani kala irin tuwahin da ya kamata ya amfani da su da kuma lokuta lokutan amfani da tuwahi. Sai mu saurare shi.
Lokacin zahi tufahi da ya kamata a yi amfani da su, su ne a gargajiyance ma da muka taso uwaye inda muka ga lokacin zahi yayi sai ka ga an bar sa wa'innan kayan nan masu yauni. Shi yasa ka ga ko a daji ko a cikin gari muna taya sai a nemi kaya wanda ba su da yauni. In a ƙauye ne sai ka ga mutane suna sa wata 'yar shara, ban sani ba ko ka san 'yar shara, wasu irin riguna wanda ba su da hannu, wala wanda ba su da hannu har ƙasa suke, don iska ta baratsa ta shiga ko ina cikin jiki da sama da ƙasa. Tunda rashin samun iskan nan cikin jiki shi kanshi matsala ce. In kana zuwa daga ciki kuma iska bata shiga, shi ma ka gani matsala ce, yana iya ma hwata illa, ko kuma ƙarshen jiki ma duka gaba ɗaya yana iya samun illa bisa game da wannan zahin. Abin da ya shahi ƙananan yara su ne suke matsala, tunda yaro wani bi in baka ce ba hudda riga bai iya hudda, gani zai yi uba ne ko uwa ta ce sa riga, kenan sai ana kula. In dai riga mai yauni ce sai a kiyaye ma yaro, a sa riga mara yauni. Idan a gida ne ma ake mu ba da shawara in yaro ya zo gida a hudda mushi riga, don saboda kai ya yi zuwa wannan kan ruwan jikin shi ya kare. Tunda ka ga yadda zaka sha ruwa yaro sai an ce mushi ya sha ruwa, da wuya zaka ga yaro ya ci tuwo ya ɗauki ruwa ya sha, sai an kula. To shi kuma wannan zuwa dole sai ana ƙara shan ruwa. In kuma babu shi, in zuwa ta yi zuwa, kaga akwai irin wa'annan ƙwayoyin zuwa da suke hutawa jikin fata ta yaro. Zaka ga yaro wani bi da daddare ya tashi bayya kwana ma yana ta ƙaiƙai, kuma wannan ƙaiƙan yana iya zama matsala hwata wadda har sai an je likita an yi ta rubuta magani.
Madalla, ɗaya daga cikin ƙwararrun likitoci kenan kuka saurara inda yake bayani kan nau'in tuwahin da ya kamata ɗan adam ya amfani da su a cikin waɗannan lokuta na zahi. Har yanzu dai muna kan batun da ya shafi wato wasu daga cikin jerin ayyukanmu na al'adu na iyaye da kakanni, wato wanda ai amfani da kaba ko mu ce saƙa da kaba na cikin jerin irin waɗannan ayyuka. Hadiza Ahmadu Saini ta duba muna wata malama ko mu ce wata tsohuwa mai ayyukan sana'ar kaba, ga kuma rahoton da ta shirya muna.
Kaba dai abu ne wanda ake samowa daga uwar goruba, kuma abu ne wanda ake da amfani da ita a ɓangarori daban-daban kamar da yin yagiya, tabarmi, maratayi, faifai da dukkan abin da ya shafi abin da ake iya yi da kaba. Ɗan adam yana da baiwa sosai domin mutane ne suke sarrafa waɗannan abubuwa, kuma kayayyaki ne da ake amfani da su sosai a cikin rayuwarmu na yau da gobe, kamar dai yanda waɗanda suke sarrafa waɗannan kayayyakin suka bayyana muna. Lallai aiki ne da suka jima suna yi, kuma a ciki ne suke samun amfani da dama su taimaka ma kansu kuma su taimaka wa na kusa da su. Kamar dai yanda nasara yake cewa babu ƙaramar sana'a, duk sana'a da ka runguma kuma ka yi shi tsakaninka da Allah to tabbas zaka samu ribar shi.
An.